Duk wanda ya auri mace ba mai addini ba, duk wanda ya auri macen da ɗabi'unta ba su da kyau, to ba zai taɓa jin daɗin zama da ita ba. Rayuwar ba za ta taɓa yin daɗi ba. Duk macen da ta auri mijin da bayi da addini ko ba shi da ɗabi'u masu kyawu, ba za ta taɓa jin daɗin wannan zamantakewa na auratayya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, to da zaran an tashi maganan aure, Annabi ya ce a duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. A duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. Ai wannan ana ankarar da kai ne cewa gidan fa idan an je za a zauna, ai zaman addini da a yi, tunda da matar da mijin duka Ubangiji ya halice su ne domin su bauta mishi. Zaman aure ai ibada ne. Idan kuma ba ibada za a gina ba, wata rayuwa ta duniya za a gina, to ba za ta ba da sakamakon da ake so a samu ba. Allah sai ce wala yaznina wala yasriqna. Bayan an tsare tauhidi, an tsare bautan Allah shi kadai ba abokin tarayya, to abu na biyu Allah sai ya ce to idan mata sun zo za su yi mubaya'a, a karɓi mubaya'arsu a kan sharaɗin ba za su yi zina ba, sannan kuma ba da duk wanda ya auri mace ba mai addini ba, duk wanda ya auri macen da ɗabi'unta ba su da kyau, to ba zai taɓa jin daɗin zama da ita ba. Rayuwar ba za ta taɓa yin daɗi ba. Duk macen da ta auri mijin da bayi da addini ko ba shi da ɗabi'u masu kyawu, ba za ta taɓa jin daɗin wannan zamantakewa na auratayya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to da zaran an tashi maganan aure, Annabi ya ce a duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. A duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. Ai wannan ana ankarar da kai ne cewa gidan fa idan an je za a zauna, ai zaman addini da a yi, tunda da matar da mijin duka Ubangiji ya halice su ne domin su bauta mishi. Zaman aure ai ibada ne. Idan kuma ba ibada za a gina ba, wata rayuwa ta duniya za a gina, to ba za ta ba da sakamakon da ake so a samu ba. Allah sai ce wala yaznina wala yasriqna. Bayan an tsare tauhidi, an tsare bautan Allah shi kadai ba abokin tarayya, to abu na biyu Allah sai ya ce to idan mata sun zo za su yi mubaya'a, a karɓi mubaya'arsu a kan sharaɗin ba za su yi zina ba, sannan kuma ba da duk wanda ya auri mace ba mai addini ba, duk wanda ya auri macen da ɗabi'unta ba su da kyau, to ba zai taɓa jin daɗin zama da ita ba. Rayuwar ba za ta taɓa yin daɗi ba. Duk macen da ta auri mijin da bayi da addini ko ba shi da ɗabi'u masu kyawu, ba za ta taɓa jin daɗin wannan zamantakewa na auratayya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to da zaran an tashi maganan aure, Annabi ya ce a duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. A duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. Ai wannan ana ankarar da kai ne cewa gidan fa idan an je za a zauna, ai zaman addini da a yi, tunda da matar da mijin duka Ubangiji ya halice su ne domin su bauta mishi. Zaman aure ai ibada ne. Idan kuma ba ibada za a gina ba, wata rayuwa ta duniya za a gina, to ba za ta ba da sakamakon da ake so a samu ba. Allah sai ce wala yaznina wala yasriqna. Bayan an tsare tauhidi, an tsare bautan Allah shi kadai ba abokin tarayya, to abu na biyu Allah sai ya ce to idan mata sun zo za su yi mubaya'a, a karɓi mubaya'arsu a kan sharaɗin ba za su yi zina ba, sannan kuma ba da duk wanda ya auri mace ba mai addini ba, duk wanda ya auri macen da ɗabi'unta ba su da kyau, to ba zai taɓa jin daɗin zama da ita ba. Rayuwar ba za ta taɓa yin daɗi ba. Duk macen da ta auri mijin da bayi da addini ko ba shi da ɗabi'u masu kyawu, ba za ta taɓa jin daɗin wannan zamantakewa na auratayya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to da zaran an tashi maganan aure, Annabi ya ce a duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. A duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. Ai wannan ana ankarar da kai ne cewa Gidan fa idan an je za a zauna, ai zaman addini da a yi, tunda da matar da mijin duka Ubangiji ya halice su ne domin su bauta mishi. Zaman aure ai ibada ne. Idan kuma ba ibada za a gina ba, wata rayuwa ta duniya za a gina, to ba za ta ba da sakamakon da ake so a samu ba. Allah sai ce wala yaznina wala yasrikna. Bayan an tsare tauhidi, an tsare bautan Allah shi kadai ba abokin tarayya, to abu na biyu Allah sai ya ce to idan mata sun zo za su yi mubaya'a, a karɓi mubaya'arsu a kan sharaɗin ba za su yi zina ba, sannan kuma ba da duk wanda ya auri mace ba mai addini ba, duk wanda ya auri macen da ɗabi'unta ba su da kyau, to ba zai taɓa jin daɗin zama da ita ba. Rayuwar ba za ta taɓa yin daɗi ba. Duk macen da ta auri mijin da bayi da addini ko ba shi da ɗabi'u masu kyawu, ba za ta taɓa jin daɗin wannan zamantakewa na auratayya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to da zaran an tashi maganan aure, Annabi ya ce a duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. A duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. Ai wannan ana ankarar da kai ne cewa gidan fa idan an je za a zauna, ai zaman addini da a yi, tunda da matar da mijin duka Ubangiji ya halice su ne domin su bauta mishi. Zaman aure ai ibada ne. Idan kuma ba ibada za a gina ba, wata rayuwa ta duniya za a gina, to ba za ta ba da sakamakon da ake so a samu ba. Allah sai ce wala yaznina wala yasrikna. Bayan an tsare tauhidi, an tsare bautan Allah shi kadai ba abokin tarayya, to abu na biyu Allah sai ya ce to idan mata sun zo za su yi mubaya'a, a karɓi mubaya'arsu a kan sharaɗin ba za su yi zina ba, sannan kuma ba da duk wanda ya auri mace ba mai addini ba, duk wanda ya auri macen da ɗabi'unta ba su da kyau, to ba zai taɓa jin daɗin zama da ita ba. Rayuwar ba za ta taɓa yin daɗi ba. Duk macen da ta auri mijin da bayi da addini ko ba shi da ɗabi'u masu kyawu, ba za ta taɓa jin daɗin wannan zamantakewa na auratayya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to da zaran an tashi maganan aure, Annabi ya ce a duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. A duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. Ai wannan ana ankarar da kai ne cewa gidan fa idan an je za a zauna, ai zaman addini da a yi, tunda da matar da mijin duka Ubangiji ya halice su ne domin su bauta mishi. Zaman aure ai ibada ne. Idan kuma ba ibada za a gina ba, wata rayuwa ta duniya za a gina, to ba za ta ba da sakamakon da ake so a samu ba. Allah sai ce wala yaznina wala yasrikna. Bayan an tsare tauhidi, an tsare bautan Allah shi kadai ba abokin tarayya, to abu na biyu Allah sai ya ce to idan mata sun zo za su yi mubaya'a, a karɓi mubaya'arsu a kan sharaɗin ba za su yi zina ba, sannan kuma ba da.